Ta jam'iyyar NNPP jam'iyya ce sabuwar jam'iyya a ƙasa, wato Najeriya, amma a nan jihar Taraba ta zama babbar jam'iyya. Abin da ya sa ta zama babbar jam'iyya saboda yadda ta karɓu, saboda fitowar shi Professor Muhammad Sani Yahaya a jam'iyyar. Saboda haka jama'a sun karɓi jam'iyyar hannu bibbiyu, ko wani sako ko ta ina cikin jihar Taraba babu jam'iyyar da ake magana a kanta yanzu da ya wuce jam'iyyar NNPP.
Injiniya Zakari Ahmad Nguroje, ka sani cewa ko kuma abin da kowa yake ji ne, ita jihar Taraba tun dawowa demokuraɗiyyar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP take. APC ma ta yi iya nata ƙoƙarin daga 2015 da Maman Taraba ta yi takara, 2019 da Sani Ɗanladi ya yi takara, yanzu kuma ya za a yi a ce jam'iyyar NNPP har za ta yi ƙarfi da ake labarin ta jihar?
Eh to, a ƙarfin jam'iyyar a jihar Taraba a yanzu ya zo ne bisa ga takarar shi Professor Muhammad Sani Yahaya. Kamar yadda na gaya maka, jama'a al'umman mutanen Taraba sun karɓi takararsa hannu bibbiyu, saboda haka ya shiga sako-sako duk, ya mamaye duk ƙananan hukumomi 16 na jihar Taraba, kuma ana na'am da shi saboda yana ɗaya daga cikin ɗan Taraba wanda an riga an ga kamun ludayinsa a matsayinsa na shugaban jami'ar jihar Taraba, irin ayyukan da ya yi, yadda ya gina wannan jami'ar, sannan kuma yadda ya riƙe jama'a da musulmi da kirista da wanda ma ba shi da addini, matukan ɗan Taraba ne. Farfeso ya ba shi dama ya yi karatu, ya gina jami'ar, ya kuma baiwa mutane ayyuka, ya baiwa matasa daman su yi karatu. A yanzu zancen da muke da kai, wasu daga cikin ɗaliban nasa ma suna nan suna karatu don su zama farfesa kamansa. Saboda haka ya yi tasiri ƙwarai da gaske saboda samun ludayinsa a wannan jami'ar.
Amma abin da ake cewa, Injiniya Zakari Ahmad Nguroje, jihar Taraba kusan wato siyasar ta wani lokaci ana samun matsalar zargi na addini kila ko kabilanci waɗanda har yanzu ba a magance su a jihar ba.
Eh to, ba a magance su ba, ka san wato kamar yadda mutane suka sha faɗi akan cewa kifi yakan fara ruɓewa ne daga kai. Wato wa'inda suka yi shugabancin jihar daga farko har zuwa wa'inda suke akan shugabancin a yanzu su suka shuka wannan lamari na siyasa irin ta addini ko ta kabilanci. To amma insha Allahu idan Allah ya bawa Professor Muhammad Sani Yahaya ya zama gwamnan jihar Taraba, muna kyautata zaton zai kashe wannan irin siyasar da muke yi wanda ya mai da mu baya muka zama ɗan autan jihohi 19 na arewa, domin yadda ya nuna alama a lokacin da yake shugaban jami'ar jihar Taraba, ya ja kowa a jiki, bai nuna bambancin addini ba, bai nuna bambancin kabila ba, bai nuna bambancin ɓangaranci ba. Saboda haka muna kyautata zaton irin wannan kyawawan halayensa da ya yi a matsayinsa na shugaban jami'ar jihar Taraba zai ɗauke ta ya mai da ita ya mamaye jihar Tarabar gaba ɗaya da ita saboda a ci gajiyar irin wannan kyawawan halayensa.
Daga zaɓen da aka gudanar na shugaban ƙasa da na 'yan majalisa, in an duba wannan ne za a yi hukunci a kai, za a iya cewa jam'iyyar NNPP kamar ba ta samu ƙarfi a jihar Taraba ba a zuwa yanzu.
Eh to, ka san wato abin da ya fi damun al'umman mutanen Taraba akan abin da ya shafi jihar daban yake da lamari da muke da shi a sama, wato a tarayya. Kuma yanzu hankali ya karkata ya koma akan lamarin Taraba ɗin, da musulmi da kiristocin Taraban gaba ɗaya kowa yana nema jihar mafita. Kuma a cikin wa'inda suke neman takarar gwamna a jam'iyyu daban-daban a jihar Taraba a yanzu, Babu wani ɗan takara da ya yi fice a cikinsu da ya kai shi Professor. Saboda haka muna kyautata zaton in sha Allahu idan har aka zaɓe shi ya zama gwamna, maganan bambancin addini a jihar Taraba da bambancin kabila a jihar Taraba da kuma ɓangaranci da ake fama da shi, insha Allahu Professor zai yi maganin wannan lamarin. Mu dawo mu zama al'umma a dunkule, mu dawo mu zama mutane guda ɗaya, mu dawo mu sa jihar mu a gaba, ya zama Tarabar ita ce abin da yake a gabanmu. Sannan ita Taraban dama ita ne abin da ta haɗa mu. Addini ba ta haɗa mu ba, kabila ba ta haɗa mu ba, bangaranci ba ta haɗa mu ba. Abin da ya haɗa mu shine jihar Taraba. Saboda haka Taraban ne za mu riƙe, kowa za a yi tafiya da shi ne a bisa ga cancanta, ba don addininsa ba. Duk abin da mutum yake nema, idan ya cancanci wannan abin, za a yi masa kuma za a bashi insha Allahu, ba tare da la'akari da addininsa ko a ɓangaranci da ya fito ko kuma a yarensa ba.
Idan mun duba jam'iyyar APC, ta ɗan so ta samu matsalar shari'a da ƙalubalantar shi Emmanuel Bwacha, inda irin su Sanata Yusuf A. Yusuf da ina jin David Sabo Kente ne suka shigar da ƙara, haka ne?
Haka ne.
Eh, ban san ko sun warware matsalar su ba zuwa yanzu, kana da labari?
Eh to, wannan labarin dai a yadda dai muka sani da yadda ta kaya a kotuna, a yanzu za mu iya cewa jam'iyyar APC a yadda yake a shari'ance ba ta da ɗan takara a jihar Taraba. Saboda haka su dai sun nace akan cewa suna da ɗan takara. To wannan wani lamari ne wanda ba za mu iya shiga a ciki ba, saboda ita kotu ita take da hakki ta tabbatar mana akan cewa shi Emmanuel Bwacha ɗin yana da hakkin tsayawa zaɓe ko ba shi da ita. Domin a kotu wanda ake cewa daga nan sai dai Allah ya isa, ta riga ta tabbatar akan cewa shi Emmanuel Bwacha baya cikin maganan takara, saboda yadda kotun ta nuna akan cewa ba a yi zaɓen fidda gwani ba kamar yadda duk wata jam'iyya ta yi, kuma yadda INEC ta shimfiɗa lamarin zaɓe a Najeriya. Saboda haka tunda ba su yi zaɓen fidda gwani ba, ba su da ɗan takara a zaɓen da za a yi na gwamna a shekara 2023 a jihar Taraba. Saboda haka mu wannan ba shine a gabanmu ba, mu abin da yake gabanmu shine yadda za a yi mu tsaya mu tabbatar akan cewa an yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, kuma an bar 'yan Taraban sun zaɓi abin da ransu ke so. Kuma a yanzu zancen da nake maka, babu wani wanda 'yan Taraban suke a bayansa, da musulmin da kiristan da ma wa'inda ba su da addini, da ya wuce Professor Muhammad Sani Yahaya.
Mu duba PDP fa, menene za ku ce kanta da yake ita ke mulki a jihar?
To ita PDP ai ina ganin ita kam ta riga ta zama kamar yadda ka san yadda ake cewa dabbar da ake cewa tsohuwar jaka. Domin a shekara 24 da suka wuce, daga shekara 2091 da
Daga 1999.
99, 1999 da suka karɓi mulki har zuwa yanzu ana maganan shekaru wajen 24 kenan. To idan kai la'akari da irin cibaya da Taraba take ciki, da kuma irin tashin tashina da ake fama da ita, da kuma irin wahalar da ma'aikata suke fama da shi, ma'aikatan gwamnatin jihar Taraba wa'inda suke akan aiki suke yi yanzu da wa'inda kuma suka yi ritaya suna zaune, irin halin da suke ciki na la'aula wala gota, babu albashi, ba pension, babu gratuity. Saboda haka sun kasa, babu wani abin da za su iya gaya wa wani wanda zai saurare su a wannan lokacin. Saboda haka Taraba ta zama jiha wanda take neman sabuwar gwamnati, kuma mutumin da yake da kishin jiha, wanda yake da ilimi irin kamar professor ɗin, wanda ya san yadda ake riƙe al'amura na gwamnati, ya zo ya riƙe jihar nan saboda ya fidda ita daga cikin halin da ta samu kanta.
Injiniya Zakari Ahmad Nguroje, wane ne ma ɗan takarar jam'iyyar PDP ne a zaɓen?
Dan takarar jam'iyyar PDP Wani tsohon soja ne da ake ce ma Kefas. Shine wanda a yanzu dai muka sani, duk da cewa akwai maganar a kotu, ko an gama ko ba a gama ba ban sani ba. Saboda al'amura na gaba ɗaya yana tsaye ne akan abin da ya shafi ɗan takararmu shi Professor Muhammad Sani Yahaya.
A duk lokacin da aka zo zaɓen jihar Taraba akan duba manyan dattawa irin su Janar Theophilus Danjuma, wanda goyon bayansa ake ganin ke sa mutum ya yi nasara a wannan zaɓen. Shin kun samu kun je kun gaida shi Janar Danjuma domin neman goyon bayansa a wannan zaɓen?
Ba mu samu zuwa ba, amma muna da niyyar za mu yi haka ɗin, saboda babu shakka General T.Y. Danjuma yana cikin dattaba wayanda muke ganin su da kima. Kuma shi ɗan takarar namu mun yi magana da shi kwanaki, ya ce mini yana neman yadda za a yi ya kai masa ziyara. To ban sani ba ko ya samu izinin yadda za a yi ya kai zuwa gare shi. To amma na sani shi T.Y. Danjuma a wannan lokacin shi ma kansa ya san cewa jihar nan tana cikin wani hali na la'aula wala gota. Saboda haka irin dattaba kamar irin su muna so su taimaka wajen a tabbatar da ganin cewa mun samu shugaba wanda zai riƙe jihar nan a matsayin gwamna, wanda zai kawo mata ci gaba da daidaituwa yadda mutanen Taraba za su zauna cikin natsuwa, sannan a kawo ci gaba, saboda PDP ta kasa, ba za ta iya riƙe jihar nan ba duk abin da ka yi na shekara 24, sannan kuma kullum ana saye ne a wuri guda cif, babu ci gaba, babu albashi, babu zaman lafiya, babu harkar noma, babu wani abin da suke yi in banda kawai a dibo kudade da yake zuwa daga tarayya a karasa inda kuɗaɗen nan suke tafiya. Saboda haka mutanen Taraba yanzu kowa ya farga, babu yadda za a yi mu ci gaba da haka. Cikin jihohi 19 na arewa, Taraba ita ce autan jiha a ciki, kuma akwai jihohi da aka kafa ta a bayan Taraban, amma duk sun wuce sun tafi wajen ci gaba, amma mu muna saye wuri ɗaya sai maganan addini da bambancin kabila. Wannan kawai shine abin da aka sa gaba a jihar, kuma babu inda za ta kai mu. Wannan shine abin da professor zai zo ya canja, saboda mu samu haɗin kai tsakanin musulmin Taraba da kuma Kiristocin Taraba, hatta ma wa'inda ba su da addini, duk yan Taraba, duk wani ɗan Taraba yana da ‘yanci daidai, babu wanda ya fi wani. Mu samu mu gina mu, mu zauna lafiya, jama'a su samu su zauna cikin walwala. Sannan Allah ya ba mu kasa mai albarka inda za a yi noma ya haɓaka, a samu abinci ya yi yalwa, yadda jama'a za su samu abin da za su ci har ma mu ciyar da wasu jihohi. Mun gaji da wannan irin lamarin.
Yawwa, injiniya, ƙarshe faɗa mana dalili ɗaya ko biyu da zai sa Farfesa Sani Yahaya ya zama yana da tagomashin lashe wannan zaɓe na ranar Asabar.
Insha Allahu, insha Allahu ba mu da wata tantama, muna da yakinin cewa zai lashe zaɓe kamar yadda na gaya maka abin da mutane suke buƙata, duk abin da ake bukatan shugaba da shi, Allah ya baiwa professor. Mutum ne mai ilimi, kuma iliminsa mun yi sa'a ilimin ya zama ta fiskan noma. Kamar yadda ka sani, professor ne akan harkar noma da kuma kiwo. Saboda haka jihar mu jiha ce da noma zai iya haɓaka, saboda dai an yi sake da ita ne ba a ba da fifiko akan maganar noma ba muke cikin wannan halin. Saboda haka idan ya zo ya hau, akwai abubuwa da yake so ya tabbatar da su. Na farko shine zaman lafiya. Na biyu, ya haɗa kan 'yan Taraba mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, manufanmu kuma ya zama ɗaya, sannan a jefar da maganan bambancin addini da kuma kabilanci, sannan mu kawo maganan farfado da tattalin arzikin Taraba, a koma a dubi yadda za a yi a bunkasa harkar noma. Sannan kuma akwai maganan dam ɗin nan na Mambila Hydroelectric Dam ɗin nan, shi professor yana da niyya zai yi haɗaka da gwamnatin tarayya domin a dawo da maganan nan, jihar ta ba da goyon baya, Gwamnatin tarayya ta tashi miƙe akan wannan, mu tabbatar da wannan dam ɗin ya zo, a mutanen China ɗin nan sun dawo, an zo an ci gaba da aiki. Kuma akwai abubuwa da yawa, kamar yadda ka sani, Taraba tana da ma'adinai da yawa wanda Allah ya dasa mana a ƙasa. Zai amfani da karfinsa na gwamnatin jiha ya tabbatar akan cewa duk wa'innan abubuwan an neme su ta yadda za a bunkasa tattalin arzikin jihar Taraba. Sannan akwai kishin kishin cewa akwai inda aka gano mai a karamar hukumar Karim Lamido, a garin da ake ce Kambari. Wannan kuma Professor yana shirye zai tabbatar da ganin gaskiya ne. Idan gaskiya ne, to zai haɗa kai da gwamnatin tarayya don a tabbatar da ganin an gano wannan mai ɗin, jihar Taraba ta zama daga cikin jihohi da suke fiddo man fetur a Najeriya, mu ma mu zama muna cin moriyar wannan kashi 13 da ake baiwa jihohi da suke samun man fetur.
Yawwa, to shikenan, Injiniya Zakari Ahmad Nguroje, mun gode ƙwarai da gaske, sai in Allah ya kai mu lokacin zaɓen ma ga ikon Allah abin da zai faru.
Kafin na rabu da kai, ina so in kira jama'an mutanen Taraba akan zaɓen da za a yi. Jama'an mu su sani akan cewa kowane ɗan Taraba yana da 'yanci ya yi magana da jami'an zaɓe a lokacin da za a yi zaɓe a rumfunan zaɓe, ya da jami'an zaɓe su nuna maka tambarin NNPP domin ka gane jam'iyyar da kake so ka dongola, domin kada a je a ɗauki kuri'ar da za a yi wa shi Professor Muhammad Sani Yahaya a baiwa wata jam'iyya daban. Kowane ɗan Taraba yana da ‘yanci ya tambaye jami'an zaɓe su nuna mishi, ya fahimci inda ya kamata ya dongola wa jam'iyyar NNPP, saboda mu fita daga cikin wannan kangin da muka samu kanmu a ciki.
Menene ma alamun jam'iyyar NNPP ɗin? Waɗanne ne alamun da za a gane ita jam'iyyar taku ta NNPP?
Alamu shine jam'iyyar tana da alaman NNPP ɗin a jikinta, sannan akwai alaman tambarin zagayen Najeriya kenan. Daga tsakiya kuma akwai kwando da yake ɗauke da kayan marmari, su lemu, su abarba da kuma su ayaba. Hakan nan idan suka duba da kyau za su gani. In kuma ba su ga wannan ba, to za su ga alaman NNPP. Wannan ita ce jam'iyyar da shi Professor Muhammad Sani Yahaya ya tsaya takara a wannan jam'iyyar.